Mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i ko wato suran Bani Isra'ila. Kuma na ce ku bi ni bashi, zan gaya muku dalilin wato Bani Isra'ila a duniya inda aka samo su. Muna karatu har muka zo muka ji hadisan tafiyan Annabi Muhammad daga Makka wato zuwa masallacin Al-Aqsa, Masjidil Aqsa, wato shine masallaci mai nisa, wato shine masallacin a masallacin wato Kudus. Kuma wannan shine yau muna darasi a Ramadana, 9 ga watan Ramadan ko? Kuma mun san hadisan mun ji su. Akwai hadisin da a wato Umma Hani, yar Sayidina Ali, yar babban manzon Allah, tana da marayu, gidanta na kusa da ɗakin Ka'aba, harami. Wato manzon Allah in dai ya zo Ka'aba zai shiga gidanta ya gaishe ta, ya tambaye ta yaya halin yara suka tashi, ko tana da bukatan taimako, 'yar babbansa ne, ko akwai bukatan taimako ya taimake ta, tunda mijinta ya rasu ba mai taimakonta sai Allah, sai kuma wanda ya zo kusa da ita. Dama idan mutum an masa mutuwa, to ku taimake shi ku al'umman musulmai, domin za ku rage mishi raɗaɗi. Allah ya ce idan ba ku taimake shi ba, ko mace tana da maraya ko mutum yana da marayu, maza mata su suke da marayu. Idan ba uwa ba uba babban maraya ne. Idan mutum ba uba maraya ne. Maraicin dabbobi shine aka ce su in ba uwa, amma maraicin ɗan adam aka ce wanda bai da uba shine babban maraya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maraya duk wanda yake lallashin maraya ko yake shafa kan maraya, to ya ce sai ya haka, ya ce ana kataini fil janna. Saboda haka ku taimaka ma marayu ko a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana, wato kuma a musu tarbiyya. Kar a bar maraya yana kashi a tsaye, kar a bar maraya yana fitsari a kwance, kar a bar maraya baya zuwa makarantar islamiyya, kar a bar maraya baya sallah, kar a bar maraya baya zuwa makarantar zamani. A haɗa masa duka, kamar yadda in ubansa yana nan ko noma zai yi ya sama mishi ya sa shi makarantar addini da makarantar sana'a, wato shine na duniya. To wannan in kun yi haka ma maraya, to kun sauke nauyi da ke kanku. Babban nauyi kuma kar ku ci dukiyarsa, sai dai ku ɗauka wanda za ku yi amfani da shi kaɗan ku yi amfani, amma kar ku ɗiba kuna saka gezina gezina da kuɗin maraya, kuna cin kautel kautel. Mata a dinga ɗaura holland holland da kuɗin maraya. Gida a canja fentin gida don an bar muku ajiyan kuɗin maraya, a canja kujerun ɗaki don an bar muku kuɗin maraya, a canja gado wato Italian bed don an bar muku maraya. Ku ɗiba kuɗaɗensa. Idan masu dabbobi ne maraya an bar shi kafin ya girma, duk shanu gambaye ko tsohon shanu, ramimmin shanu, sai a ɗauki na marayan ƙosashe a saida a biya bukata.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم.
Allah ya ce ba za ku ji tsoro ba in kun mutu abinda za ku bari a baya, marayun da za ku bari.
ذرية ضعافا.
Wato a raunana waɗannan marayun da kuka raunana kuma kuka cutar da su, ba ku tunani in kun mutu kuka bar naku aka cutar da su za ku ji daɗi?
خافوا عليهم.
Ba za ku ji tsoro akan haka ba.
فليتقوا الله وليقولوا قولا
Sadida. Allah ya ce wal yattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah, qawlan sadida, ku faɗi magana wanda yake dai.
وليقولوا قولا سديدا.
Wal yaqulu qawlan sadida, ku faɗi magana Wato wanda yake mafi kyawu, wato kamar yadda za ku yi tarbiyya ma kanku, kamar yadda za ku yi tarbiyya ma 'ya'yan ciki.